Mafarki, ka ɗau mafarki yanzu, abin da muke gani a mafarki, duk wannan al'adar da ake faɗa akwai ta a cikin ganin da muke a cikin mafarki? Eh, amma ba gani ba ne? Ba tangarar muke ganin abin da muke ganin nasa ranka a cikin mafarkin ba, ka zaci ma a waƙi kake? To duk wannan ƙa'idoji da ake jerantowa akan a ture zancen ganin Allah, wanda na gaya muku ba ɗayan wannan dokoki duk da ake faɗa duk al'ada ce, ba hankali ba ne, al'ada ce. Kuskuren da masu musa ganin Allah suke kenan, suna ɗaukan wannan abu da suke giciyawa, abubuwa da suke giciyawa wanda za su yi zaton ba za su iya tabbata a tare da ganin Allah ba tabaraka ta'ala, suna ɗaukar su cewa hujja ta hankali suke, ba hujja hankali suke kawo ba, hujja ta al'ada suke kawo ba, hujja ta al'ada suke kawo. Al'ada kuma a duk sanda Allah ya nufi yana iya saba ta. Al'adar waye ya ajiye al'adar, ya tsara ta har ta zama al'adar? Shine randa kuma duk ya ga damar ya sauya wannan al'adar ya kuma gina wata sabuwa, shine mai cikakken iko akan haka. Yanzu muƙabala, sai ka yi muƙabala, sai idanunka haske ya sauka akan abu, kuma idanunka duwanka ya zama ya saitu daidai da abin da kake duba, wanda a daidai lokacin dole zai zama jiki shi abin da kake kaza kaza. To gaya min duk wannan abubuwan da kake faɗa a san da kake kallon abin da kake kallo kana cikin mafarki, duk ina waɗannan ƙa'idojin suna ina? Muƙabalar kake yi kake ganin abu a cikin mafarki? Jikin sai jiki kake gani a cikin mafarkin? Ai a mafarki har rabbul izzatin man ana gani. Allah tabaraka ta'ala ana mafarkinsa, ana mafarkin an ga Allah. To dai ina ƙa'idojin naka? Me yasa ya gana a cikin mafarkin? To in ya gana a cikin mafarki, wannan wato hujja ce Ubangiji ya ajiye mana sassauƙa makusanciya kuma ga kowa, ga jahili da malami, da mai kaifin basira da mai dakusasshiyar kowa, dan abin da gwargwadon abin da Allah ya bashi na fahimta da hankali, in ya tsaya amfani da ita zai gano yadda sirrin lamarin yake. Lamarin a hannun Allah yake. Duk wannan abubuwa da kuke kakalowa, a ce kaza, a ce kaza, in an ce za a ga Allah to ai kuma a kaza, shi ya ajiye waɗannan tsare-tsare. Al'ada ce, shi ne kuma ya ajiye ta. Nan da kuma duk ga dama ya gusar da wannan al'ada, ya aukar da wani abu saɓanin wannan al'ada, ba abin da isa ya gagare shi. Ga misali nan ƙwaya ɗaya na baku na mafarki.